Burina gaskiya akwai burika da dama, amma kuma buri ɗaya ina da so in ga idan na samu hali na buɗe waje haka da zan rinƙa taimakawa haka marayu, baya da marayu kuma da irin waɗanda suna da son su yi abu ba su da yanda za su yi. Kaga kamar akwai mata a gida masu son su yi sana'a, ba su da yanda za su yi, ba su da wannan kuɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatan alheri gare ku baki ɗaya. Ni dai sunana Hafsat Adam Lawan. Taƙaitaccen tarihi na kuma shine na kasance 'yar garin Unguwa Uku, sannan kuma ina da 'yan shekaru na 23, sai 'yan al'amuran rayuwata wanda duk ta sanadin yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na tsinci kaina a cikinsa.
Nabawiya, sayyada Nabawiya, ya sayyada Nabawiya, sayyada Nabawiya. Ya ilahi ka ɗaukaka ni, baiti na ɗauko ga sayyada ni, so nake yi na zayyana shi gare ta ni, alfarma ka ɗaukaka ni ka sa na je ni ga baiti kan nan da zana filta ga Fatima. Ai mini gwargwadon iyaka a kula da ni, dan darajar lahira da wannan duniya.
Wannan dai ƙudiri nawa tun ina JS3 a makarantar GGSS Kura, daman nakan rubuta. Don ko rubutu idan na yi haka a bayan littafi nakan rubuta wannan yabo ko baiti haka, baiti ɗaya haka ko biyu. Idan na yi sai na ta yi haka ina ƙoƙarin ya za a yi na kasance ga ni nima yau na je na har studio na buga. To ban samu wannan damar ba har sai da bayan na gama makarantar, shekaruna kuma sun ɗan ja, sannan na samu damar. Yanzu dai a taƙaice 2022 na fara harkar buga waƙa, amma ainihi dama ina da ita a rubuce, sai dai 'yan gyararraki waɗanda ake ɗan yi.
Assalamu alaiki ya sayyada Na'ima, ni Hafsa ta kice ta kice ma, wayyo ina gare ki na durƙusa ma, so nake kice na taso kin yarje kin bani dama, to hakan zai ratsa kaina ya zagaya ma, wallahi sanki yana da daɗi inda an girmama. Sanki ya hana hawayen da ke zuba ga idaniya.
Ina ba wa Sharu yana duba mun, sannan kuma wani zubin idan na je can studio, so wani idan aka je ina faɗa, to yawanci ma ban fiye samun ma gyaran ba gaskiya. Saboda ita soyayya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, furucin da za ka yi mai, in dai soyayya ta gaskiya ce, ba sai wani ya gyara ma kalmar da ka gaya mai ba. Saboda soyayya ta gaskiya ce a cikin ranka.
Ya sayyada sayyada ni, ƙaunar ki mai kyau da tsabtata ki sa da ni, ki ce Hafsa na baki dama ki san da ni, wallahi ranar bacci ba zai samu zuciya ni, domin kin ratsa zuciya kin sa da ni. Ya Faɗima daraja ki ɗaukaka ni, ga baitukan nan na nan gidan ku Fa'iziya.
Gaskiya a lokacin suna da yawa, sun fi guda wajen 20 haka. So kuma kaga ba su haɗu ba, kowacce wani amshi ne, wani baituka ne. To sai dole an ɗauko an gyara, ka samo wani karin ka haɗa zai tashi, amma a kaɗan kaɗan ɗin nan za su kai haka.
Barka da warhaka ya daraja da girma, kisan da ni a bani girma, da darajar Sayyidina Aliyu ma. Ali zaki na Rabbana, Allah shi ya bashi girma. An gugurin ki sayyada sayyada ma, dan yana jin ki sayyada a koda yaushe ya zakiya.
A'a, baya ɓace min gaskiya. Dan in dai na riga na faɗa wajen launawar da zan faɗa da bakina karina baya ɓace min. Sai dai idan na je studio haka na ji kawai an riga an saita ana jira na, to nakan ji ya ɓace min, sai na iya ɗaukar wani. Wani kiɗan ma sai dai na haushi na canja karin bakina saboda kiɗan ainihi na waƙar da aka yi ya goce da karin da zan furta. Sai dai na bi kiɗan.
Da abanki ko kaɗan ya ganni, na san hakan zai hana ni kuka mai Madina kace da ni. Hafsa ta kace sai ya daki ce
Da na fara bugawa ita ce Annabi ne garkuwa gare mu. Annabi ne garkuwa gare mu, rumfar kace rumfa gare mu, ya sarki mai bani dama. Ɗan kaɗan daga ciki saboda amshinta ne wannan na farko. To wannan kuma baiti na ɗauko guda ɗaya wanda nake cewa ya sarki Jalla Jalalu shi ma a ciki, sannan kuma na ce ya sarki mai bani dama a ciki. Guda huɗu ne waɗanda na buga, da wadda na buga a cikin satin da ya wuce na baya, so ita ce ma last ta zama na huɗu. Wa ya kai ya shi babu ya shi, wadda na yi masa amshinta ne wa ya kai ya shi babu ya shi. Kaga ai babu wanda ya kai shi kuma babu ya shi ba za a samu ba.
Waye kai ya shi babu ya shi ban gan shi ba. Waye kai ya zo ku ce babu ban gan shi ba.
Saboda a lokacin koyaushe in ina bacci haka ina jin baiti yana zuwan min, amma idan na tashi zan rubuta sai na gagara. Baya da na rubuta ta farkon har na buga, to wannan wa ya kai shi babu ya shi ta uku ce. To ita kuma na ji ta farko kafin na tashi na ce zan je studio na buga waƙa a lokaci ɗaya. Na ji ta a cikin mafarki na ina jin wa ya kai shi babu ya shi, ina ta faɗa ina ta faɗa da ƙarfi na. So da gari ya waye kuma kawai sai na ji babu ita. Bayan haka na yi wa'innan guda biyu, daga baya kuma sai ta dawo min.
Allah alami ka ɗaga ni, ƙaunar rasuli ta mamaye ni, da ita nake ji na gani na rabbil alami na gwani. Kai tallafi zana je ga baiti rabbil alami a tsaftace ni, a tsarkake zuciya gare ni, almustafa ni na sa gaba.
Madubi na, Allah ya ji kansa da gafara, ma'ana dai fadar bege. Saboda duk lokacin da nake jin yabon shi ina jin daɗi sosai, saboda kalaman da yake faɗa kalamai ne waɗanda suka cancanta a gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Assalamu alaika mubajjalina, abban alima shugabana, kai ka haska dukkan kalamai har nake gane lafazina, in firta su daki daki don samun ci gabana. Mai tafiya sai ya sa wani na, in ba hakan ba ba za ya je ba.
Gaskiya ina fuskanta, amma ba ni da damar da zan ce ga wai kalolin ƙalubalen da nake fuskanta, saboda son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rufe wannan taban da zan ce ga wannan ya kalle ni a matsayin kaza ko waccan ta kalle ni, bana wannan. Saboda ya riga ya wanke su a cikin zuciyata.
Ga ɗan adam wa yake so ya je ga dama, ya je ga abban Fadima wanda Allah ya bashi dama. Rabbana ka ƙaro hazaƙa don gwani na ce karima, ilahu ni kai ne ganina, me san annabi yayi gaba.
Nasara gaskiya kama da lokacin da na fara buga yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa yanzu, na samu ci gaba da ni kaina ban san iyakacinsa ba. Dan duk wanda ya zo wajena yana zuwa haka a sanadin wannan yabon nawa ne. Saboda kaga duk wanda ya ɗauki ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗauke ta matsayin madubi, to ina gani kowane irin jama'a ya ga ya zo wajen shi, kada ya ce yin kanshi ne, sanadin manzo ne ya zo wajen shi. Ba da ban Annabi ba, da mutum ba zai zo wajen ka ba.
Gani na durkusa ni, annabi yayi ceto gare ni, Madina gata Madina gani, kalamun layi ka taimake ni, habibullahi ka san da ni, ka ce in zo ne ba zan tsaya ba.
Burina gaskiya akwai burika da dama, amma kuma buri ɗaya guda ɗaya da zan iya faɗar shi, ina da so in ga idan na samu hali na buɗe waje haka da zan rinƙa taimakawa haka marayu, baya da marayu kuma da irin waɗanda suna da son su yi abu ba su da yanda za su yi. Kaga kamar akwai mata a gida masu son su yi sana'a ba su da yanda za su yi, ba su da wannan kuɗin. To ni kuma nake so idan na samu dama zan rinƙa ɗan ba da ko yaya ne, kafin mijin ya je ya dawo gida ya kawo mata wanda na bayar ɗin, maybe idan tana juyawa Allah sai ya dube mu baki ɗaya da ni da ita.
Waye kai ya zo ku ce babu ban gan shi ba. Miji ta
Saƙona zuwa su gaskiya babba ne. Allah ya ƙara amince musu, Allah ya san da su, Annabi ya yi ceto gare mu, ya sa muna daga cikin ahalinsa.
Daɗi a bani, mai kiran girma kirani, mai lura da kowa da ni, ƙaunar ka daɗi a tsindimani illin.
Ɗan gatan Allah Mujtafa. Ɗan gatan Allah Mujtafa, mai kwarjini ya Mustapha. Saboda ana ji za a saboda yanayin yadda nake faɗarta da baitukan nata, wasu na iya ganewa su ce suna iya ma jin dama a ce su ne suka faɗi wannan wajen. Wanda da ƙaunarsa ta kewaye ni, ta mamaye ni jinin jikina. To da yawa mutane suna jin wannan abun.
Gaji na ganki ko na samu sauƙi gare ni, kimin iso da abanki ko kaɗan ya ganni, na san hakan zai hana ni.
Saƙon da zan yi dai a gare su shine, idan akwai masu burin su yi yabo suna jin nauyi ko kuma suna da rubutu suna kasa yadda za su yi su fita su buga, su daure su cize, yabon Annabi ba wasa ba ne ba. Ko yaya ne su je su gwada, saboda akwai su da dama waɗanda suke so za su yi, amma sai su ga to meye wai in sun fito sun yi ne ko riba ce ba sa gani, amma fa ribar babba ce, sai wanda ya dage.
Yaushe za ku yi kira da ku bani gata ga zuciya, sai ya da'in lokaci na ta kasance a duniya.
Ni dai ina unguwa uku ne a zaune, amma idan ta hanyar kira ne haka, ina da number waya 07030809828 shine namba ta.
In dai har ban ganki ya zakiya, in ina rubutu ki kan.